You dey vex because I say Muslim people dey peaceful. Yeah, I'll talk am again. Muslim people are the most peaceful people ever. You fit dey with Muslim person here, you no go hear him voice. But if you carry your stupid life go where him religion dey, na there you go know am. Then if dem fight you now, you go say dem be violent people, dem be this one. Why? Because dem no dey play with their religion. They believe with all their heart. In fact, they believe with their life. And most people, most religions, oh, they just dey believe say they wan go church, they just dey go church, they wan go here. But you see Muslim people, they don't play with their religion. So that's why if you come contrary to their religion and say what they are doing is, their religion is this, that, that, they don't like it. And quit the Bible even condemn it, and even anywhere condemn it that you should not judge the next person. Na where you go see Muslim person dey shout be that. Once you don come touch in religion, because they believe with all their heart and their life. So you dare not come close and tell them that they are doing bad.
This is the fact, and he has said it all. May Allah bless you for telling the truth. So our religion is very important to us. Our religion is very important than our wealth. Our religion is very important than our life. Our religion is very important than everything. So why our religion is very important to us? Our religion is very important to us because we believe it's the only way of heaven, and we also believe it's the only righteous way. If you want to know the reason, you should go and learn more about Islam. Inshallah ta'ala, you will know the truth and you will see the truth, inshallah subhanahu wa ta'ala, and you will know the reality of Islam. The reality. ‘Yan uwa musulmi, abinda nake so nan ja hankalinmu game da wannan, musamman ma waɗanda ba musulmi ba masu bibiyan wannan shafi namu na Facebook, game da abin da ya shafi hakikanin musulunci, kamar yadda kullum muke faɗa, addini ne na zaman lafiya, addini ne wanda yake tare da wato dukkan wani tsari na 'yan ɗan adamtaka, wato girmamawa da mutuntawa. Sannan addinin musulunci addini ne da bai yarda da hayaniya da tashin hankali ba. Yasa abin da wannan Kirista ya faɗa gaskiya ne. Yana faɗa kamar yadda yake faɗa cikin harshen Turanci cewa shi addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Mutane ne da yawa ba su fahimta ba. Kuma su musulmai suna riƙe addininsu da muhimmanci sama da komai. Idan kana so ka tabbatar da reality na musulmi, ka taɓa addininsa. Wannan kuma shine abin da kullum muke koya, kuma shine abin da in muka tsaya akai, izza da ɗaukaka za ta ci gaba da kasancewa tare da mu a matsayinmu na musulmi. Idan har muka, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗa, yake cewa mun kasance da cikin ƙasƙanci, sai musulunci ya zo mana. Duk lokacin kuma da muka tsaya muka biɗi wani abin da ba musulunci ba don mu ɗaukaka, to za mu ƙasƙanta. Wato ana samun ɗaukaka ne ta hanyar riƙo da addini. Kuma mutuncinmu zai ci gaba da wanzuwa ne a lokacin da muka yi riƙo da karantarwar addininmu. A matsayin ka kai na wanda ba musulmi ba, abin da kake kallo game da musulunci, ka zama mai adalci ta fuskan yin musulunci hukunci da koyarwar musuluncin, ba da ayyukan musulmi ba. Musulmi kaɗai baya iya representing ɗin musulunci gaba ɗaya. Musulmi kaɗai baya iya yi, saboda ana iya samun malalacin musulmi da sunan addini, ya sifanta da wani abu mara kyau kuma, amma ba addinin ba ne ya karantar da shi haka. To so nake Kiristoci ko Yahudawa su koyi wa musulmi adalci da addininmu ta fuskan duk abin da za su gani game da musulunci, su yi tambaya a kai kuma su yi bincike. Ku karanta littafinmu, ku yi bincike game da abin da Alkur'ani ya faɗa da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rayuwar annabi. Na taɓa jin wani Kirista yana cewa, kamar yadda wani karatu da na yi sai yake comment yake cewa shi ba zai yarda da addinin musulunci ba saboda zuwan manzon Allah ya kafa addini ne da takobi. Da takobi annabi, wai sai da annabi ya kakkashe mutane sannan ya tsayar da musulunci, wanda kuma ƙarya ne. Wanda ya faɗa wannan kaga jita-jita ya ji, bai karanta hakikanin tarihin musulunci ba. Manzon Allah da surar da aka fara saukowa manzon Allah ita ce Iqra, a tashi ai karatu, ita ce farkon wahayi da aka fara manzon Allah, Iqra, education. Yasa musulunci ya ginu ne akan education, ilimi, ba akan yaƙi ba. Musulmi in kaga yayi yaƙi, to an tilasta shi ne zuwa ga yaƙi. Amma haka kawai musulmi baya fitowa ya ɗauki makami sai in ya zama dole. Ku ɗauki, ku kalli yan Palestine ɗin nan as example. Ku ɗauke shi, take it as example, ka ɗauke shi a matsayin example.
Shine mutanen nan shekara nawa ga su 'yan prison, an fitar da su mutane wasu, akwai wanda sai shekara 30 a cikin prison, sai yanzu ya fito. Kasantuwar me? Gwamnatin Isra'ila ta ɗaure shi shekara wajen 30 bai ga yan uwan shi ba. Akwai mai shekara 10, akwai mai shekara 8. Duka duk sai da aka shekarun nan fa ana cutar da Falastina, sai yanzu suka ɗauki makamai, sai da aka kai su bango suka fara yaƙi. To kaga musulmi asaliya baya faɗa sai in an tsokane shi ko an taɓa addininsa ko rayuwarsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bai yaƙi ba, ba da yaƙi ya fara ba. Annabi ya tsaya garin Makka shekaru nawa yana kiran mutane zuwa ga gaskiya, bai yaƙi kowa, bai barwa kowa ba. Shi asali shi aka yi ta cutarwa shi da sahabbansa. Ka je ka karanta history. Jita-jita ake yada muku akan addinin musulunci, jita-jita ake yada muku. Mashru'iyatul jihad bai fara ba sai da manzon Allah ya koma garin Makka, suka kore garin Madina, suka kore shi da garin Makka bayan ƙasar shi ta haihuwa. Shine Allah ya saukar da ayar da uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Lokacin da annabi ya fawa shine ake cewa duk wanda ya taba shi ya rama. So retaliating a lokacin da wani ya taba ka, ai ba kowane addini ba, ba addinin musulunci kaɗai ya yarda da ramuwa ba, kowane addini ya yarda maka karama. To asali ma muna ganin sabanin haka tare da kiristoci ma. A Najeriya babu wani lokaci da aka taɓa samun musulmi suka kai wa kiristoci hari haka kawai ba tare da sun musu kuma ba. A tarihin Najeriya babu wannan ko ɗaya. Amma muna da tarihin cewa kiristoci sun kai hari wa musulmi, sun kashe musulmi da yawa ba tare da musulmai sun musu komai ba. Muna da wannan history din, muna da shi kuma a record yana nan. Kuma tarihin Najeriya ba zai manta da wannan ba. Saboda kaga wani ya zo ya ce wai addinin musulunci bai kafa sai da takobi, to ka gaya mai ita kanta Amerika ta kafa da takobi sai da ta yaƙi. Sai da suka zo na Afirka ma suka yaƙe mu, suka kwashe mana dukiya. Ka gaya min daula ɗaya daga cikin dauloli na kafirai a yau wanda ba musulmi ba da ta kafa ba tare da sai ta yaƙi ba. Gaya mai ta, sai da suka yaƙi suka kafa daulolinsu. Sai ka ta gwagwarmaya. So kaga wanda ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haɗa musulunci ba sai da ya kashe mutane, a yana aka yi haka? Za ka yi kawo na abu cikin Qur'ani, za ka yi kawo cikin hadisi. Duk abin da za mu faɗa ma game da addinin ka, za mu kawo ma example, za mu kawo ma verses and chapters. Za mu yi quoting chapters and verses, mu maka hujja da shi, mu baka evidence. To saboda haka musulunci, musulmai mu zamanto wannan darasi ne gare mu ko musulmi ka sani cewa abin da kake na mai kyau, ɗabi'u mai kyau, shi yake bayar da sifar addininka a duniya. Da duk lokacin da musulmi ya zamanto cewa zai wato ainihin sifanta da wata irin sifa ta banza, to ko shakka babu ya sani yana representing ɗin musulunci ne, saboda ba dukkanin mutane ba ne suke bibiya su gano ko su yi bincike game da haƙiƙanin addinin musulunci. To saboda haka a wannan babin nake ganin cewa darasi ne gare mu baki ɗaya. A wannan abin da Kirista ɗin nan wannan mutum ya faɗa gaskiya ne, kuma na ji daɗin maganganunsa, kuma magana ce wadda yake da kan hanya. Saboda haka darasi ne ga musulmi, darasi ne ga Kirista. Mu riƙe addininmu a matsayin addinin gaskiya mu musulmi, kuma ɗabi'unmu ba a rasa mutanen kirki da masu adalcin da za su faɗi gaskiya ba. Yasa Allah ya tashi magana cikin ahlul kitab ya ce laisu sawa, ba duka ba ne marasa adalci, akwai masu adalci a cikin wannan mutumin da ya zo ya adalci ya faɗi gaskiya. Kuma gaskiyan ma da za a ce maƙiyinka ya faɗa ita ce ma asalin gaskiya. Maƙiyinka ya iya cire wanda ma ba addinin ku ɗaya ba ya faɗi gaskiya game da musulunci, wanda ya nuna gaya na ci gaban addini da kuma nasara da musulunci yake samu a faɗin idon duniya da irin kallon da ake wa addinin mu. Da haka kowa ya fahimci cewa musulmi yana faɗa ne a sadda aka wa taɓa addininsa. In ba a taɓa addininsa ba, abin da zai maka. Kowa ya fahimci wannan, kowa ya faɗi wannan a ƙasar nan. Da yanzu ko issue na Deborah a ƙasar nan da aka zo aka kashe ta, kowa shekara Deborah nawa ya taɓa zaginta a arewa ko a Sokoto ko ya kore ta ko aka tana zaune a ƙasar musulmi, tana karatu a makarantun musulmi, ba wanda ya taɓa mata komai. Sai ran da ta fito ta zagi manzo Allah haka ɗauki mataki akan ta. Kaga ya nuna cewa musulmi ba sa yin komai sai ka taɓa wa. Kamar yadda wanda ya faɗa ce duk abin da za ka yi kar ka zo kusa da addinin su. Addinin mu yana muhimmanci sama da komai, sama da rayuwar mu, sama da dukiyar mu. Addinin mu yana da muhimmanci. Mun ba da rayuwar mu da dukiyar mu da mutuncin mu da komai da family namu, komai mun bayar fansa ga addinin musulunci don ya ci gaba. To saboda haka wannan shine gaskiyan da wannan mutum ya faɗa nake gani ya dace in ɗan yi tsokaci a kai kuma in ja hankalin mutane, musamman mu musulmi da kuma kiristoci wanda suke wa musulunci gani gani.
Musamman masu bibiyar mu a wannan shafi na, muna ganin duk sakonnin ku, ina karanta, ana gani duk abin da zaka faɗa ana gani. Sai dai in shirme kai ba ruwa ban da lokaci, amma in ka faɗa gaskiya ko tambaya kai, ina da daman da zan iya baka amsa. Kuma muna buɗe ƙofa, duk wanda yake da daman da yayi tambaya game da addinin Musulunci hakikaninsa, yana da daman da zai tambayansa. Za ka yi neman namba mu ta WhatsApp ka yi tambaya ko ka kira. Amma musulunta kake so kai, za mu gaya maka dalilai, mu gaya maka sharuɗa. Amma kana so sai ka yi tambaya ne kafin ka musulunta, sana iya yin tambayar, duk amsar da kake buƙata insha Allah za mu baka. Allah ya shirya da mu, wallahu a'lam.